Labari mai daɗi ga dukkan al'ummar ƙasar Nijar, musamman masu kishin ƙasa, kai har wanda ba su kishin ƙasa, idan dai 'yan ƙasar Nijar ne, wallahi idan ka ji wannan labarin na tabbata za ka ji daɗi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar da sanarwar cewa Nijar ce ƙasa ta farko a ƙasashen Afirka da ta magance maganin cutar makanta kwata-kwata a cikin ƙasarta. Nijar ce ƙasa ta biyar da ta magance cutar makanta a faɗin duniya baki ɗaya. Wannan ba abin alfahari ba ne ba a ƙasashen duniya? Wallahi ban taɓa jin labarin da ya min daɗi ba kamar wannan labarin. Idan ka ji daɗin wannan labarin, dan Allah dan Annabi ka mun partagen wannan bidiyon, ka mun like ɗin shi domin ya shiga ko'ina, mutane da dama su san ci gaban da ƙasar Nijar ta samu. Wallahi wannan labari labari ne wanda maƙiyan ƙasar Nijar ba za su so shi ba, don haka ku mana partage don mu ƙuntata ma maƙiyan ƙasar Nijar. Wannan labari labari ne wanda duk wani mai kishin ƙasar Nijar idan ya ji shi wallahi zai ji daɗin wannan labarin. A faɗin duniya baki ɗaya Nijar ce ta biyar da ta magance cutar makanta a cikin ƙasar Nijar. A yanzu haka dai cutar makanta Nijar ta magance ta a cikin ƙasar Nijar. Nijar ce ƙasa ta farko, duk da sauran ƙasashe suna ga Nijar ita ce baya, amma Nijar a yanzu ita ce ƙasa ta farko da ta magance cutar makanta a faɗin duniya baki ɗaya. Ba ni na faɗa ba, idan baka yarda ba ka je ka bincika kafafen yaɗa labarai. Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar da wannan sanarwar cewa Nijar ce ƙasa ta farko da ta magance cutar makanta a Afirka baki ɗaya. Nijar ce ƙasa ta farko. A faɗin duniya kuma mu ne na biyar da muka magance cutar makanta gaba ɗaya. Yayin da ƙasashe da dama na duniya suke fama da wannan cuta ta makanta sakamakon yawan ayyuka da abubuwan da suke ɓata idanu. A yanzu haka dai mafi yawancin likitoci waɗanda ba a samun su da dama su ne likitocin ido, saboda yawan ayyuka da abubuwan da suke ɓata idanu kamar su wayar salula, ordinator. A duk lokacin da kake yanzu kana ɗauke da abin da zai iya ɓata maka ido. To amma ƙasar Nijar ta zama ƙasa ta farko da ta magance cutar makanta a bakin ɗaya ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka muna alfahari da likitocinmu na ƙasar Nijar. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka mana partagen shi kuma ka rubuta mana "Vive le Niger". Allah Ubangiji ya ƙara da ɗaukaka ƙasar Nijar. Tabbas muna ganin sauye-sauye kala-kala. A shekarun baya sai dai ka ji an ce Nijar ce ƙasa ta ƙarshe wajen abu kaza, amma yanzu sai dai ka ji an ce Nijar ce ƙasa ta farko da ta yi abu a ƙasashen Afirka. Ai wannan abin alfahari ne ga al'ummar ƙasar Nijar. Duk inda kake za ka iya buga gaba da likitocinmu na ƙasar Nijar. Allah Ubangiji ya ƙara kama musu, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka su, Allah Ubangiji ya ƙara ma likitocinmu ilimi wajen ganin sun magance duk wasu cututtuka da suke damuwan mutanenmu na ƙasar Nijar. Na yi nawa ƙoƙari na sanar da wannan saƙo, kai ma ka yi naka ƙoƙari ka yi partagen wannan bidiyo domin wani ya sani, don shi ma ya yi partage, mutane da dama su san alkhairan da suke shigowa a cikin ƙasar Nijar. Masha Allah, sai mun game a wani sabon bidiyo. Ni ne dai naku na kullum. Ku yi ƙoƙari kuma na like in partagen ga ko kuma na partagen wannan bidiyon domin sabon muku sabbin labarai abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Sai mun game a wani bidiyo.